Mai biya budurwa wanda ta tafi tun jiya, ban san halin da take ciki ba. Shine tashin hankali na. A taimake ni, a taimake ni a bido min iyata Lami Samau, ta hito min da iyata don Allah don Annabi. Al'umma, ku taimaka min don Allah don Annabi, don Allah a taimake ni.
Ok, sai dai yanzu abin ban mamaki ganin cewar gashi ita ga kokin ta kai akai kuma, amma waccan matar yanzu haka har ta je ta yankan mata sammaci na kotu. To saboda haka ba abin mamaki bane, kuma wancan ba zai hana wannan ba. Saboda haka ita ma tana da ikon yanzu a yi bincike, ci gaba da biyan bincike na tabbatar mata da cewa lallai tabbas ga inda ɗaya take.
Da farko zaki gabatar da sunanki.
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Ajiya Zainab Berebiya a Ja'a Zamfara.
Menene makasudin abin da ya kawo ki a wannan ofishi na hukumar kare haƙƙin adam ta menene abin da ya kawo ki a wannan ofishi na ƙungiyar hukumar kare haƙƙin adam ta Human Right da ke nan dole? Menene abin da ya kawo ki a ciki?
To, abin da ya kawo ne tsakanina da Lamin Samau, Lamin Samau adashi muka yi da ita. Wanga ba na farko ba, wanga ba na biyu ba, ba na uku ba, kusa na biyar kenan muke adashi. Ba mu taɓa samun matsala ba, kuma kowa ya san banta. Mu huɗu muke adashi. Na farko ta ci adashi, na biyu ta ci adashi, na uku ta ci adashi. Sai ta zo ta ce tana neman alfarma a bata adashi na uku. Sai na ce mata wanda za ta kwashi adashi na uku sai na nemi uzuri a wurinta, in ba ta da buƙata amfani da kuɗin sai in ba ta feedback. To, na kira wanda za ta kwashi adashi, ta ce ita tana bukatan kuɗinta. Sai na ba ta feedback din, sai ta ce ita bata yadda ba. To, before ta ce ita bata yadda ba, an riga an yi na biya wancan kuɗi. Sai ta yi tsayuwa wai in ba ta zubin da ta man. Na ce to, ba ni da kuɗi yanzu, sai ƙarshen watan 8 da za mu shiga first gobe zan bata. Sai ta kene da hukuma. Da hukuma suka zo gidana ba su iske ni ba, na yi tafiya jiya. Na yi tafiya jiya, aka kira ni daga wurin hukuma. Sai na ce garin me? Aka ce Lami Samau ta kawo kara batun kuɗin adashi. Sai na ce to, ni ba ita take da kwasan adashi ba, sai next month ƙarshe ne zan bata adashinta 200,000. Sai ta ce ita bata yadda ba. Can kuma sai hukuma suka kira ni, suka ce Lamin ta tayi gida da hukuma guda biyu, an ɗauke min yarinya, in zo in anshi yarinya ta gurin hukuma. Sai na ce ni ba zan zo gurin hukuma ba, tunda ta yi kidnapping yarinya na, ta tsaya can wurinta. Shi a sanadiyya abin da ya kawo ni nan. Ta ce ni ba ni ban da gata, su yar gari ne, ni Berebiya ce. To shine nake neman alfarma al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam su taimake ni cikin wanga al'amarin, ta hito min da yarinya na. Kuma kuɗi tana nan daki na, ta shiga daki ta ɗauke kuɗin almost 500,000. Amma wannan kuɗin bai dame ni ba kamar yarinya da ta ɗauka tun jiya. Da hukuma suka kira ni suka ce mun wai ga suna ga yarinya na. Na ce a bar yarinya na wurin su, ni tun da ni ta yi adashi, ba da yarinya na ta yi adashi ba. To sai yau da na dawo, yau na dawo, na ce to bari in kawo kara Lami Samau.
Tun yaushe ne baki ga ɗaya ba?
Tun jiya.
Da misalin ƙarfe nawa?
Ƙarfe kusan a ce 12 aka.
A lokacin da abin ya faru, ya aka kika san cewa babu yarinyar?
To, sun kira ni daga gurin hukuma ne. Su suka kira ni da waya, suka ce ni ne Ajiya Zainab, ga wata Lami Samau ta kawo kara na. Na ce akan me? Suka ce akan adashi, wai in bata 200,000 ɗinta ta zuba min. Sai na ce to mun ba mai kwasan adashi, sai kuma in wata ya ƙare in bata zubinta. Shi a sanadiyya tsakanina da ita.
To yanzu menene abin da kike buƙata a wannan ofishi na hukumar kare haƙƙin adam da ke nan Kambari Plaza?
To, Allah ya taimake Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kara mishi ɗaukaka. Mu duka mu musulma ne. Ina so a roke mu ita, ta ce ni ba kowa bane. Tun jiya ta ɗauke yarinya na, har yanzu ban ga iyata ba.
Ban san halin da take ciki ba, ban san ina ta ke mu iya ba. Hukuma sun ce in zo in ɗau yarinya ta, na ce ba ni na kawo muku yarinya ba, ku dawo min da yarinya na. To tun jiya ɗin nan ni dai hankali na yana tashe, ba ma ba ne, I'm not on my system.
Wato ba ki cikin hayyacin ki?
Ba na cikin hayyaci na, daga asibiti ma na hito yanzu. Ina nan wannan case kuma na ji kira wai take ne sammaci in kawo mata kuɗin ta kotu.
A yarinyar karama ce ko dai?
Yar shekara 20 ne, budurwa ce, za ta shiga university shekaran ga insha Allah, ta yi WAEC, kuma maraya ce, shekaran su 4 kenan ubansu ya rasu, sun banni da ya banni da yaro guda uku, ina ci da su, ina sha da su, ba wanda ya san halin da nake ciki. Ta zo ta ɗauke mu babban yarinya na ta tahi da ita. A taimake ni da girman Allah da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yan uwa ku taimake ni. Abin da nake so dan Zamfara, Najeriya, a taimake ni, yarinya na ba ta yawo, ban aike su, kuma an shaida wai ta je gurin hukuma. Na je can gurin hukuma, ban gan yarinyan ba har yanzu, kuma hukuma sun tabbatar min wai ta zo ta ɗauko min yarinya tun jiya. Baban su ya rasu, ba wanda yake bani ci, ba wanda yake bani shi, ni nake struggle ina ta ba yaran ga ci da sha, amma har yanzu ban san halin da yarinyar na take ciki ba. Ina so a taimake ni cikin al'umma musulmi, a taimake ni don Allah don Annabi. Mai biya budurwa wanda ta tafi tun jiya, ban san halin da take ciki ba. Shine tashin hankali na. A taimake ni, a taimake ni a bido min iyata Lami Samau, ta hito min da iyata don Allah don Annabi. Al'umma ku taimaka min don Allah don Annabi, a taimake ni. Al'umma ba ta taba tafiya haka nan ba tun da baban su bai da rai. A taimake ni, a taimake ni.
Alhamdulillah, sunana Kwamar Hassan Haruna Kwaran Ganuwa, Secretary Human Rights Defenders and Advocacy Center da ke nan garin Gusau, jihar Zamfara.
Ga wannan baiwar Allah da ta zo a wannan wuri naku tana kuka, menene abin da ya faru?
To, alhamdulillahi, kamar dai da kaji bayanin da ta gabatar mana cewar akwai wata baiwar Allah da suka yi adashi da ita, kuma adashin nan sun saba yi, sun yi so ɗaya, biyu, uku har zuwa kusan huɗu, amma dai ba a taɓa samun matsala ba. Very unfortunately, sai yanzu ne bayan ta nemi zubi, ita kuma ta faɗa mata cewa ba shi ne ainihin zubin da ya kamata a ce ta bata ba, kuma wannan wata alharma ce, amma sai ta yi magana da wadda za ta kwashi zubin na uku, in ta amince sai a bata, don ita waccan na huɗu ne ta ɗauka. To shine ƙarshe sai ta kasa haƙuri akan haka, ko wata hayaniya ta shiga tsakaninsu, ko rashin fahimta ya shiga tsakaninsu. To da ƙarshe shine abin da take faɗa mana cikin bayanin ta ko kokinta da ka shiga mana a kai. To ƙarshe mun saurare ta, sai dai abun ban mamaki cikin hakan, abun wanda yake ba a saba ba gani ba, shine ƙarshe saboda bata samu yadda taka buƙata ba, kawai bayanin ta faɗa mana akai cewar ita waccan wato waccan aboki adashin tata, ƙarshe ganin bata nan sai ta ɗauki ɗiyarta sai ta tafi da ita. So amma dai yanzu haka tunda har ta riga ta gabatar da cewa matsalar tana gaban wata hukuma, to cikin iyawa Allah yanzu haka mun tura mutanen mu domin a je a binciko matsalar domin gane sahihancin gaskiyar lamarin, sannan before kafin mu ɗauki mataki na gaba.
Gashi tana kukan cewa yarinya ce budurwa, hankalinta na tashe akan bata san halin da take ciki ba. Wani shiri kuke da shi domin ganin cewa yarinya ita kanta an gane halin da take ciki domin in tabbatar da lafiyarta?
Eh, wannan yana daga cikin dalilin da ya sa muka ce saboda in ana magana mutum, to kaga abu ne matuƙar muhimmanci. Can ana magana ne akan batun magana dukiya, to amma kuma sai ga kuma magana mutum ya shiga. To saboda haka yana daga cikin dalilin da ya sa muka ce to alhamdulillah, tunda ma har akwai wata hukuma ta shiga cikin matsalar, to muna buƙatar za mu tura mu fara bincike domin a gano mana gaskiyar lamarin da kuma cewa lalle tunda har ta yi magana ta ce ita waccan wadda matuhumiya din ta zo gaban 'yan sanda, to saboda haka muna, sorry, ta zo gaban wata hukuma can daban, to muna buƙatar zan a gano mana gaske sahihancin gaskiyar lamarin. In ta zo, to me aka ɗauka akai, wani mataki aka ɗauka akai? Sannan kuma lamarin na da sauƙi, bambanci da a ce a ta ɗauki ta ne amma ba a san inda ta da ita ba. So tunda har ta zo gaban su, to mu muna ganin wani lamari ne mai sauƙi da ya kamata har yau za a dawo domin tabbatar da ci gaban bincike, abin da bincike ya baya akai. Ke sai dai yanzu abin ban mamaki ganin cewar gashi ita ga kokin ta kai akai kuma, amma waccan matar yanzu haka har ta je ta yankan mata sammaci na kotu.
To saboda haka ba abun mamaki bane, kuma wancan ba zai hana wannan ba. Saboda haka ita ma tana da ikon yanzu a yi bincike, mu ci gaba da biyan bincike na tabbatar mata da cewa lallai tabbas ga inda ɗaya take. Wancan kuma wani koken ta kai daban, in na kuɗi ne ma, in na menene, in lokacin za mu je gaban kotu domin tabbatar da gaske sahihanci abin take koke akai. Ko kuma in muka ga sammacin, mun ci mata in aka bata sammacin ta ansa, ta kawo mana sammacin domin mu ga abin da kwantatin sammacin yake ɗauke da shi akai.
Ga masu neman ku?
Ofishin mu na nan Kambar Plaza, a office number 4647 da ke nan Kambar Plaza, a kusa ga Edole, da ke daidai kan hanya ta gidan gwamnatin jihar Zamfara.
Lamba waya?
Number waya 08131963457.